Wasu daga cikin tsofaffin ma'aikata da ke zaune a gidajen ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu da ke layin Waterboard a unguwar Sanusi Kaduna sun shiga halin damuwa da firgici a yanda suka waye gari an siyar da gidajen da suke ciki, wanda gidajen mallakan ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu ne. A cewar su, ƙaramar hukumar ne suka siyar da wannan gidajen ga wasu bayan Allah, inda tuni waɗannan mutanen suka aiko musu da takardar barin gidajen nan a cikin sati guda. To haka ya sa shirin Gari Ya Waye ya garzaya, inda muka ji ta bakin wasu daga cikin mazauna wannan gidajen, ga kuma inda zanta tamu da su ta kasance.
Sunana Hadiza Ahmed Lere. Ina zama a quarters na Kaduna South Local Government da ke unguwar Sunusi, Kaduna. Muna ta jita-jita an sai da gidan gwamnati da muke ciki. Kuma ni ina cikin gidan nan tun ina ma'aikaciya. Dama al'ada ne na ƙaramar hukuma, idan aka na aiki a wajen zaka iya neman matsuguni, kuma in baka da inda zaka zanna, gwamnati dama gidajen nan ta gina domin ta riƙa ba ma'aikatanta ne. So ni na taso daga Kaduna North Local Government, ina dawowa Kaduna South, kuma na samu aka bani gurin zama a nan. Shekara 7 kenan, ina shekara 4 aka sallame ni a cikin, ina cikin wanda aka sallama a aiki a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu. To yanzu ina zaune dai ban tafi ba, saboda gwamnati ta ce ba za ta biya gratuity ba, abinda kawai za ta iya biya pension, pension nan kuma yana ƙasa da akalla ni dai ana ban 8,000 ne pension. Saboda haka kaga magana yaushe zan haɗa 8,000 har in kama wani waje da zan ci gaba da zama, in ci gaba da gudanar da rayuwana. Bata ba da gratuity ba, kuma na bar aiki ina bin ƙaramar hukuma kuɗin albashi na wanda ta riƙe ta ci, bata biya ni ba. Kaga wannan dalilin da yasa kenan nake zaune har yanzu a gidan nan. Amma labari ya zo mana cewa an sai da gidaje. Gidan nan kuma ga dukkan alamu Jarumi ne ya siya, shi da mahaifin shi ya sai musu gida. Gidan gadon siya, inda ya samu gwamnati ya kama gidan gado, yanzu ya siya. Yana so ya kori mutane, ya walakanta mutane, ya ci mutuncin mutane, har ma da ma'aikatan su ma da suke aiki. Eh, ina da hujja. Hujja na shine dama ana jita-jita, kuma akwai evident element of fact. In ka ji rumour, there is element of fact a duk inda ka ji jita-jita, saboda har yau an riga an ki faɗan ainihin wanda ya sai gida. Dama ana ce shi ne, in ba shi bane dan me zai sa ba za a faɗi wanda ya sai gida ba? Kuma da ya sai gida, yanzu a maganar nake maka, an ce yau ne ake so mu bar gida, yau ɗin nan mu tashi mu bar gida. Daga notice na kwana 7 an zo kuma an ce yau mu zo mu bar gida, yau yau ɗin nan. To ni ina jira wanda zai zo ya fitar da ni a gida, saboda ya sai gidan gwamnati. ‘Ya'ya da jikokinku, wannan gidajen an gina sama da shekara 40 baya, na san su, saboda akwai kanuwa na da ta zama a wajen nan, ta haifi manyan 'ya'yanta sun gama university. Amma ta ya za a ce saboda son duniya? Ku bari inda gaske Jarumi ba kuɗin da yake nema don zai takara ba, ya bari in an gama zaɓe ya sai da gidajen, sai ya gaya muku kuma me zai yi da gidajen. Ai shi gwamnan Kaduna da yake ya sai da gidajen, ai ana ganin abubuwan da yake. Shi Jarumi me zai da kuɗin nan? Ga layin nan da har yau ba a sa kwalta ba, haka ake sai da gidaje ba tunanin lissafin me za a yi gobe da kuɗi.
Sunana Abubakar Isa. Muna kai kukanmu ga gwamnatin jihar abunan Kaduna ta duba akan sai da waɗannan gidaje. Muna kwaɗayin gaba za mu samu ƙaramar abunan ba hukuma. In aka samu ƙaramar hukuma, ba inda za a kai ta. Kuma saboda wannan wuri da muke da shi, aka kawo mana haji kam, aka kawo mana Castelia a wurin, aka kawo mana abunan internal abunan revenue a wurin. To inda ba waɗannan gidaje, ba mu san inda za dai a kai su ba. Gidaje na ƙaramar hukuma ne. Eh, mu kawai mun ga takarda kwatsam an ce an sai da wuri. To wannan a ce wannan su ciyaman ne ya sayar, ya saida mu wani nashi na kusa kusa da shi. To mun rasa kanshi. Muna so gwamnatin Kaduna ta duba wannan abu. Ta ɗau wani mataki a kai, saboda sai da wurin nan ba kyau. Mun je mun bincika a Kaduna North cewa wannan abu ya faru, su da yake mutanen garin sun tashi tsaye, sai aka gyaggyara gidajen nan aka bayar haya.
Akwai waɗanda suka fara tashi duba da cewa
Eh, su da aka zo ba sa nan ma, sun tafi abu nan ganin gida a Zaria, aka fito musu da kaya, aka dai rushe gidan.
Ana Malam Ahmad. Ina nan unguwar Sunusi, layin Water Board. Eh to gaskiya mu ba mu ji daɗi ba mu mazauna gurin. Ya kamata a ce mu talakawa duk abin da za a yi a ce ana shawartar 'yan unguwa in irin wannan abu ya taso. To mu mazauna guri ba mu san ma cewa za a sayar da wannan guri ba. Kwatsam muka ji labari za a sayar, kuma mu ba mu san me za a yi da kuɗin ba ma. Abin tambayan ma dai kenan ma.
Kuma mu mun zaɓi wannan gwamnati ne a matsayin ta na mai adalci, da rinƙa yi ma talaka abin da ran shi ba zai so sa ba, ko ba haka ba ne?